أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna yanzu akan matsalar Maryam Sanda, wacce kafafen yaɗa labarai manya-manya sun yi maganganu a kanta, irin su jaridar Daily Trust da sauran jaridu sun bayyana cewa Maryam Sanda ta ɗaukaka ƙara zuwa ga kotun ƙoli. To sai dai kash, burinta bai cika ba. A jaridu namu na cikin gida da na ƙasashen waje sun tabbatar da cewa a kotun da ta ɗaukaka ƙara, wato kotun ƙoli, ta jaddada hukuncin kisa wanda aka yankewa Maryam Sanda tun a wato wanda ta aikata tun a 2017. To, in ba ku manta ba, Maryam Sanda an tuhume ta da kashe mijinta ɗan gidan tsohon jam'iyyar PDP mai suna Bilyaminu Bello, wanda bayan ta ɗaukaka ƙara an samu manya-manyan alƙalai na Najeriya guda uku sun zauna sun saurari ƙarar. To amma kuma daga bisani sun yi watsi da hukuncin a kokenta, domin sun ce bata kawo wata hujja wacce za ta tabbatar da wacce za ta wanke ta daga tuhumar da ake mata ba. To alhamdulillah, wannan abu da ya faru abu ne wanda mu a matsayinmu na musulmai za mu yi farin ciki da shi. Kuma haka ya kamata hukuma ta riƙa yi a kowane lokaci, a duk lokacin da wani mutum ya aikata laifi irin wannan mummuna, to dole hukuma, ko da a ce ɗan gidan waye shi, to dole a ɗauki mataki a kansa wanda ya dace. Domin rashin ɗaukar matakai akan irin waɗannan 'yan ta'addar shi ne yake ƙara wato yawaita masu aikatawa. Domin ba ƙaramin aikin rashin imani ba ne a ce mace ta ɗauki makami ta yi wa mijinta kisan gilla irin wannan. To haka muke fata 'yan ta'adda ire-irenta hukuma ta ci gaba da bin su. Haka idan muka ɗauko kes ɗin waccan mata wacce a nan jihar Kano a unguwar Ɗorayi, wacce a bayan masallacin Malam Ja'afar, Allah ji kansa ya masa rahama, a nan gidansa yake. Wanda shi wannan mutum ɗaya ne daga cikin 'yan kwamiti na wannan masallaci, kuma mutumin kirki ne kamar yadda da yawa maƙwabta sun shaide shi da haka. Domin akwai mutumin da telansa ne wanda shi yake ɗinka masa kaya, ya bayyana mani irin yadda mutumin yake da ɗabi'u kyawawa da halaye na gari. To amma a ƙarshen al'amari shi ma kishin matarsa, saboda kawai zai ƙara aure, ta jefo shi daga saman bene wanda ta yi sanadiyar mutuwarsa. Ita ma tana hannun hukuma har yanzu. Muna buƙatar kotu ta tsananta hukunci a kanta. Wajibi ne kotu ta riƙa bibiyar irin waɗannan 'yan ta'addan tana yanke musu hukunci. Domin matsalar mace ta yanka miji ba matsala ce da ta shafi talaka kaɗai ba. Domin in har wannan ita ce ɗabi'ar mata, ya zama da cewa matanmu na Hausawa sun ƙware wajen ta'addancin yanka miji, to matar alƙali bata tsira, alƙali bai tsira ba, shi ma bai tsira daga sharrin matarsa ba. Domin ta yiwu alƙali na ƙasa shi ma ya zo alƙalin kotun ƙoli ya ce wata ran zai ƙara aure, irin hakan ta faru da shi. Shugaban ƙasa kansa zai iya fuskantar wannan matsalar. To kaga kenan manya ya kamata su duba, ba wai matsala ce da za ta ƙare akan talaka kaɗai ba, matsala ce da ta shafi dukkan al'umma. Saboda babu mutumin da yake da kusanci da kai irin matarka. Matarka wacce za ku zo ku rayu da kai da ita a cikin gida ɗaya, ƙarshen al'amari za ta dafa abinci ta baka. To kaga idan ba a kashe su, ko da mace bata dartse ka ba, kaga ta wajen abinci za ta iya zuba ma guba. Domin da ɗan jimawa, wasu shekaru da suka shuɗe, akwai wani bawan Allah wanda shi ma ya yi yunƙuri zai ƙara aure. Matarsa saboda tsananin kishi ta je ta zubo guba ta dama masa fura da nono, saboda ta san masoyin fura da nono ne. Ta je ta samo ta haɗa masa fura da nono, sannan ta zuba guba a ciki, wanda ya sha daga nan ya fara kumfa ta fara fitowa daga bakinsa, ya fara kakari na mutuwa. Wanda daga bisani aka garzaya asibiti da shi, Allah ya da kwanansa a gaba bai mutu ba, aka ceto ransa. To al'amari dai daga ƙarshe abinka da miji da mata, ya so ya ci gaba da zama da ita, amma 'yan uwansa suka ce ba zai yiwu ba da iyayensa, wanda ƙarshe dai biyu babu tai ba ta samar ɗin ba, kuma a ƙarshen al'amari dole dai ya ƙauro wasu matan, ita kuma ya rabu da ita. To gaskiyar magana wajibi ne hukuma ta kula irin wannan.
Domin in ba ta kulawa aka ce za a riƙa ƙyalewa, ba mamaki wata ran shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko sanata ko ma waye kai, kana cikin bacci matarka ta zo ta girbe maka kai ta yi gaba saboda kawai ka ce za ka ƙara aure. To saboda haka wajibi ne hukuma ta tsananta zartar da hukunci akan irin waɗannan 'yan ta'adda. Tuni Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani mai girma ya nuna mana wajabcin kashe wanda ya kashe rai. Ubangiji ya gaya mana cikin Suratul Ma'ida: wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi. Mun wajabta wa Banu Isra'ila a cikin Attaura cewa duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Wannan shine hukuncin Allah. Ubangiji yana faɗi dai a cikin Suratul Ma'ida, ya ce wa man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya kashe rai ba tare da wani hukunci a matsayinsa na alƙali da zai zartar da hukuncin kisa a kansa ba, ko kuma da umarnin hukuma ya zartar da hukunci akan wannan wanda ya kashe ba, ba tare da wannan dalilin ba, ba da wani dalili da shari'a ta yarda da shi ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ce faka annama qatala nasa jami'a, kamar ka ce ya kashe mutane gaba ɗaya. Me yasa aka ce kamar ya kashe mutane gaba ɗaya ne? Saboda musibar da za ta faru shine idan mutum ya kashe rai aka ƙyale shi, to gobe wani ma zai sake, gobe ma wani zai sake. Misali, ya kashe mutum, ‘yan uwansa su ma sun kama shi sun kashe, ya kashe mutum shi haka dai za a yi ta yi. To daga nan sai duniya ta ɓarke da yaƙi, sai zama da kowa zai kashe kowa kenan. Shine ma'anar faka annama qatalan nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a. Wanda ya rayar da ran kamar wanda ya rayar da mutane baki ɗaya ne. Me ake nufi da haka? Idan hukuma ta zartar da hukunci akan wanda ya kashe rai, to kamar ya ceci rayukan duniya ne gaba ɗaya daga zartar da hukuncin kisa. Kaga kenan Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa babu hanyar da za a bi a magance matsalar kashe-kashe a ban ƙasa irin in mutum ya aikata kisa shi ma a ɗauko shi a zartar masa da hukuncin kisa. Amma a ƙyale shi saboda ɗan wani ne, to babu shakka wannan zai sa ɓanna ta faruwa, kuma muna gani yana faruwa a wannan ƙasa tamu, mutane da dama sun yi kisan kai, sai a zo wani ma a je a yi takarda a ce mahaukaci ne. Akwai wani bawan Allah da ya samu wani ɗan uwa a wajena, wanda ɗan uwana ne, akwai abokinsa da ya taɓa samunsa suka yi rigima, suna kwana a ɗaki ɗaya, sai da ya bari da daddare yana bacci, ya je ya zo da wuƙa shi ma ya dinga caccaka masa a ciki, sai da ya sauke masa tumbinsa gefe. To kaga wannan musiba ce mai girma. Da aka kama shi yana hannun hukuma, aka je aka dinga takaddun ƙarya, aka ce wai ai mahaukaci ne. To kaga irin waɗannan abubuwan wajibi ne hukuma ta kula sosai, a riƙa ɗaukar mataki ƙwarai da gaske a kan wanda ya kashe rai, domin ta haka ne kaɗai za a samu zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya ita ce ƙasar da kusan yanzu a duniya ni ban san wata ƙasa da ake zub da rai ba a duniya irin Najeriya, babu ita. Ƙasashen da da suke cikin rikici irin su Afghanistan, su Iraq, duk abubuwan sun lafa ba kamar a Najeriya ba. Ƙasar mu ce ƙasar da rai bai zama bakin komai ba. 'Yan ta'addar Boko Haram su kashe, 'yan ta'addar kidnapping su kashe, 'yan ta'addar bandit ɓarayin shanu da ake da su da sauran 'yan iska na duniya su kashe. Sannan abin bakin ciki, abin ya wuce a tsaya iya nan, har a cikin gidaje mace ta kashe miji, a unguwanni yaro ɗan shekara 17 ko 16 ya saci yarinya ɗan shekara 8 ya ce sai an bashi kuɗi, idan ba a bashi ba ƙarshe ya kashe ta. Hakikanin gaskiya wannan musiba ce mai girma. A taƙaice muna ƙara kira ga hukuma da ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ta zartar da wannan hukunci akan wannan mata da ta aikata wannan kuskure. Duk da yake akwai maganganu da yawa da wasu suka yi, har da malaman da suke gani kamar ighlaq shi ya kai ta ga yin wannan, saboda an jefa ta a wani yanayi na damuwa wanda ya sa har ta yi wannan ɗin. Amma shari'a ba a ko'ina ake duba matsala a ce wai akwai darura ba, musamman a irin wannan marhalar da muke ciki da aka samu waɗannan kangararru. Sannan wani haske da zan baku, tun daga lokacin da aka ce an zartarwa da Maryam Sanda kisa, hukuncin kisa, irin wannan ta faru aka tsaurara hukunci, kun ji hakan tana faruwa? Ai kun ga faruwar hakan ta yi sauƙi sama da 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 ake rabuwa da su. Saboda haka ba wani uzuri da za a ba wanda ya kashe rai, duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Babu wani tausayi, domin in ka tausaya wanda ya kashe rai, to shi kuma wanda aka kashe din fa, shi ya tausaya wanda ya kashe? Sannan dangin wanda aka yi wa kisa din su kuma ka ce da su ne. Sannan muƙaddara ɗanka aka kashe ko ya ɗan uwanka, za ka yafewa wanda ya ce a ƙyale shi? Uwa uba, yaya kake gani idan kai aka kashe?
Saboda haka muna goyon bayan hukuma. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka waɗannan alƙalai da alkhairi. Allah ya nuna mana ranar da za a zartar da wannan hukunci. Allah ka ba wa ƙasarmu lafiya da zama lafiya.